Barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku bidiyon da muka yi muku alƙawarin za mu fara yi muku ne, wato bidiyo akan yadda za ka ƙirƙira application a App Creator 24, wanda wannan shi ma series bidiyo ne wanda zai zo zuwa lokaci. Za ku riƙa samun sa daga na ɗaya, na biyu, na uku zuwa na biyar, zuwa dai har na yanda dai ya samu a kan App Creator 24, yanda za ka ƙirƙira application da dai sauransu, yanda za ka saka masa dukkanin wasu abubuwa har ka ƙware ga yanda ake ƙirƙirar application a wajen. Yau a wannan bidiyon zamu nuna muku yadda za ka yi rijista da wannan account ɗin na App Creator 24. Bari mu je wannan application ɗin, gashi nan App Creator 24, wannan application ɗin. Bari mu kai cikinsa domin nuna muku yadda za ku yi rijista da wannan application ɗin. Amma dai website ne, idan kuma kana da buƙatar wannan application ɗin, zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon domin ku je ku yi download ɗin wannan application ɗin domin ku sauƙaƙa yin amfani da wannan website ɗin. Bari mu taɓa wannan alamar ta sign up ɗin nan. Gashi nan a nan wajen za ka zaɓi sunanka, gashi nan name, ko zan iya saka Ibrahim. Na sa Ibrahim Sani. Bari in zo wajen wannan United States ɗin, wannan country, sai in zo in zaɓi Nigeria. Nigeria. Yau wani wajen sai in zo saka email ɗina, wato email ɗina, ko kuma in ce email ɗin da ya kasance nawa ne, Gmail ko kuma Gmail dai da kake da shi, za ka saka shi a wajen. Bayan ka saka shi a wajen, sai ka zo wajen wannan password ɗin nan, sai ka rubuta 123 at at B A A. Sai ka zo ka yi clicking akan wannan, sai ka zo ka yi clicking akan wannan accept ɗin, gashi nan, sai ka danna send. Yau wanda ka danna, wato za a turo maka saƙo zuwa ga email ɗinka, ka je ka yi clicking. Idan ka je ka yi clicking akan wannan saƙon, shikenan za a yi maka verify na account ɗinka. Za a yi maka verify na account ɗinka yadda baka da wata matsala za ka yi creating ɗin application. Baka da wata matsala za ka iya creating na application. Yauwa, yanzu gashi nan na yi login na account ɗina wanda nake amfani da shi. Kaga dukkanin wasu application nawa wanda suka kasance a cikin wannan website ɗin da na ƙirƙira. Ka gani dukkan wannan wasu application ne da suka kasance. Ka gani wasu na yi publishing ɗinsu, wasu kuma suna kan kafin a yi review ɗinsu, wasu kuma an yi rejected ɗinsu, na kasa mayar da su, ko kuma ina bincike ne akan su domin in san yadda zan yi in mayar da su. Yau wannan shine da za ka yi rijista. Idan ka yi rijista, za su fito da kai, za su kawo ka wannan shafin wanda za ka, idan kana so ka yi creating application, za su nuna maka application ko ɗaya nan wajen. Kuma sannan za ka iya clicking ɗin nan ka create ɗin application a cikin wani application ɗin. Wannan shine bidiyon mu na farko. A bidiyon mu na biyu za mu nuna muku yadda za ka yi creating ɗin application kai tsaye a cikin wannan website ɗin, ko kuma in ce muku a cikin wannan application ɗin. A bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda za ku yi creating ɗin application ɗin. Za ku iya samun wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, daga farko ɗaya, na biyu, na uku, har zuwa yadda dai muka tsaya a cikin wannan playlist ɗin tamu ta Ibrahim Techtube. Idan ka zo YouTube channel ɗin Ibrahim Techtube, ka je playlist, za ka ga an saka App Creator 24. Kana click akan nan, za ka yi downloading ɗin folder ma gaba ɗaya da dai sauran abubuwa. Za ka iya shiga ko wani abu kake nema ka gani. In Allah da za mu yi muku abubuwa da dama yadda ake abubuwa da dama akan wannan App Creator 24 ɗin. Dan wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka danna alamar subscribe ba, kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.